الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا أئمة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر والتعطي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Litinin 13 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wacce ta daidai da 13 ga watan Junairu, wata na ɗaya kenan a miladiya, shekara ta 2025 da haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Za mu tashi cikin wannan littafi na Bulugul Marami, wanda a jadawalin da suke zagayawa a kwanakin mako, yau ranar da muke duba shi ne gwargwadon fahimta, gwargwadon abin da Allah ya koro mana. Fatan mu Allah ya ba mu ikon koyi da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da fahimtar hikimomin manzon Allah. Ya ce mai
Babul adhani.
Babin kiran sallah, al'azan kamar sanarwa, ilam kenan, saboda komai na addini a tsare yake. Mu kullum abin da muke faɗa, musulmi masoyin manzo Allah, mumini, ya tsaya ya nutsu ya gane musulunci komai tsari ne. Kada mutum ya yi baragada a cikin rayuwarsa, ba zai cimma nasara ba. Duniyar ba za ka cimma nasara ba, lantana lahira. Dan za a yi sallah ba kurin haka aka ƙyale ba, tana da lokuta. Haka Allah ya ce, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta zama wajibci ne, abin ajiyewa lokaci ga mu'minai, ga mu'minai, mu'minai Allah ya magana. Wato sai mukutari ya shiga kuma, to da yara ya gane, to sai a wakilta wanda yake ya san lokaci. Shi kansa ladancin ba wai da ka kawai an gina masallaci kawai ana cigiyar ladan kawai mutum ya zo ce shi ma ba ya kwaikwaya a wani guri. Bayan ka iya sauti, sai ka san lokaci. Wajibi ne ga ladanai, duk mutumin da yake so shiga wannan riga wadda manzan Allah ya ba da bananzar arzikin da wanda ya shekara 10 yana aikin, a ranar alkiyama za a kafa masa dandamali ko mumbari a ɗaga darajarsa, kowa ya dinga burinsa a filin kiyama. Wannan albashin ba kawai a mutum yana labke a cikin jahilci kawai zai zo yana kiran sallar da bai san lokaci ba ko bai san ka'idarsa ba. Komai na musulunci a ka'ida yake. Bayan mutum na farko isan makharijul huruf, isan inda shadda take, idan isan inda ɗauri yake, isan yadda madda take, ya san makharijul huruf ƙwarai da gaske, ya koyi kiran sallah. Sannan kuma lallai ya kiyaye yana kula da tafiyar rana, ma'ana shigar lokacin sallah din. Azahar kada ya zamana kawai kai takalidi sai ka ji wani ya kira, kai din ka sani, ka san lokaci ya shiga. Haka la'asar, musamman ita la'asar din ma tana da matsala. Haka magariba lokaci, haka isha'i ta fi kowace sallah matsala a shigar lokacinta, sallar isha. Haka nan asuba a salatu, musamman lokacin da aka yi yadda da ladani an ta'allaka sahur ɗin mutane a kai. Wannan da aka koma Madina ne aka shar'anta kiran sallah a shekara ta farko da komawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Madina. To ya za a sanar da kiran sallah? Annabi ya kira wata dan gaggawa, ya za yi? Wasu suka ce a dinga hura ƙaho lokaci ya yi, ce wannan wani abu ne na Yahudawa. Wasu suka ce a kaɗa ƙararrawa.
Ce wannan shawara magana ce irin ta ra'ayin Nasara, ba a so a yi koyi da su. Wasu suka ce a lokacin sallah ya dinga hura wuta kawai, in an ga hayaki da rana shikenan lokacin sallah ya yi. Ce wannan ai an yi tashabbuhi da addinin masu bautar wuta, masu bautar wuta mutanen Farisa kenan, masu bautar wuta, inda rana ne a ga hayaki, inda daddare ne a ga haske. To sahabin da yana kwance ya ga yadda za a koya masa kiran sallah da za mu ji sunansa da matsayinsa a gurin Annabi. Kuma Sayyidina Umar ma ya ce ya ga haka, amma saboda Annabi Muhammad ya nuna mana tsari, sahabin da ya ga ru'ya din da ta Sayyidina Umar din ya ce to kai mun yadda kai ka gani, amma a kira wanda ya fi ka murya a koya masa, Bilalu kenan. Wannan ya ishe ka tsari a lamarin Annabi. An ji kai ka gani din, kai ka gani kuma an yarda kuma haka yake, amma ga wanda zai fi ka murya. Ashe a cikin al'umma kamata ya su cire son zuciya a komai, su lura da koyarwar Annabi. Wane kake so? Eh, amma bai iya ba. Wanda ba ka son kuma shi ya iya, dole ka hakura in dai so kake a ci gaba. Wane ne ɗanka, ko wane ne jikanka, ko wane ne kanan matarka, ko wane ne kanan yayanka ko kanan wanka ko wani naka, ga shi wani aiki ne ya taso, amma shi fa a gaskiya bai iya ba. Ga wani kuma shi ba ma ku haɗa dangi dubu buta, uwa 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 dubu, uba dubu ya ɗauko da shi, amma ya fi kowa iyawa. Don dai kana so ka ci nasara ka sauke amana, inna Allah ya murkum an tu'addul amanati ila ahliha, shi za ka yi da ka take san zuciyarka ka ɗora a kai, sai ka ga farin ciki. Sai ta san zuciya sai an take ta, abin da ya ba daɗi wani lokuta abin da aka ga ba daɗi, to amma kuma Allah ne zai koro ma ya jarrabe ka ta za ka iya cin jarrabawar. Dama yaƙi haɗa aka haɗa ka da kanka. Wan nafsu hiya al-muradu fa in safat yasri safa'u li sa'ir al-awaqi, kamar yadda Shehu Matijani ya faɗa yanzu tunda muna cikin Rajab, kullum sai mun yi wa Shehu Ibrahim hidima da abayatai. Abinda Shehu Matijani ke lissafa ya ce fa nafsu hiya al-murad, abinda ake nufi nafsu ita ce murad, fa in safat, in dai nafsu ta yi kyau, ya sirri safa'u li sa'ir al-awaqi, wannan tsarkin sai yana so ya saraya ne cikin sauran gaɓoɓi. Hadisin Annabi ne, inna fil qalbi, inna fil jasad mudghatan idza salahat salaha al jasad kullu wa idza fasada fasada kullu, ala wa hiya al qalb. Kaga maganar nafs kenan. To duk waɗannan abubuwa kullum mu muna ganin mu ci muka rasa a cikin zamantakewar mu a nahiyar mu ta Afirka, a ƙasar mu ta Najeriya, a ɓangaren mu na arewa, a cikin Hausa Fulani. A yau abin duk ya jagwalgwale mana, saboda asalin jagwalgwale kasan zuciya ne. Saboda haka za mu ji magana lalle musulunci a tsare yake, eh, komai a lokaci yake. Sai aka yi haɗa gafarta malam.
An Abdullahi bin Zaid bin Abd Rabbihi.
Daga Abdullahi dan Zaidu, shi za a yi maka magana, shi ne wanda ya ga abu, shi ya ga mafarkin. Daga Abdullahi dan Zaidu dan Abdu Rabbihi.
Qala.
Ya ce
Qafa bi wa ana na'imun rajulun.
Wallahi bayan an tattauna mitin me za a kiran sallah, wannan ya kawo maganar ƙararrawa, wannan ya kawo maganar wuta, wannan ya kawo maganar ƙaho, wannan ya kawo, sai wani kawai zaga ni ina bacci. Kaga nan ma maganar mafarki, mafarki ne kuma shari'a ta buga masa stamfi kuma aka yarda da shi. Wani ya zagaya ni ina cikin bacci.
Faqala.
Sai shi wannan wanda ya zagaya ni cikin bacci sai ya ce da ni, In ka tashi kiran sallah ka ce,
Taqulu. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah shine mai girma, Allah shine mai girma.
Fa dhakara al-adhan bitarbi'i at-takbir.
Sai ya ambata mun kiran sallar Allahu akbar, Allahu akbar din, sai na yi sau huɗu. Shi za ga idan an yi Allahu akbar, Allahu akbar, a ɗaga murya, sai Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, kaga an maimaita kenan. Yawwa.
Na'am, bi ghairi tarji'in.
Ba tare da sai an maimaita ba.
Wal iqamata furada.
Amma ita iqama sau ɗaya ɗaya ne. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadur rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah.
Amma ita kiran sallah sai an shafa'anta ta.
إلا قد قامت الصلاة.
A iqama qad qamati salatu, qad qamati salatu ake yi sau biyu. Allah saka wa Maulana Shehu Ibrahim, ya jaddada wannan sunna, ya tabbatar da ita a cikin mabiya masoya manzo Allah. Yasa da yawa akwai ban mamaki ga wanda suke intisabi da faira, ko ka ce faira ko ka ce faila, amma asali dai faiba, wanda suke intisabi da faiban Maulana Shehu Ibrahim, yan ɗariƙa Tijjaniya, ka ji sun zo ikama wai ba su san jagoransu ne ya daɗa jaddada wannan sunnan ba. Qad qamati salatu, qad qamati salatu. Duk inda ka samu almajiran Shehu Ibrahim na gidi na gaske da suka san koyarwa sa, qad qamati salatu so biyu suke yi. Yawa, kuma ga hujja nan, abinda ake nema a addini ne ka samu hujja. Wannan hadisin Shehu ne yayi? Ai ba Shehu Ibrahim ba ne yayi. Yawa, ita hujja ka ta ake, ko da za a ce wannan hujja raunanan ne, ya ce wannan hujja kaza, a ya dai zama akwai hujja. Yace qad qamati salatu so biyu ake a cikin iqama.
قال.
Yace
فلما أصبحت أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
da na wayi gari, sai na je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na gaya masa mafarki na.
فقال.
Sai annabi ya ce,
إنها لرؤيا حق.
Wallahi wannan mafarkin gaskiya ne, wannan mafarkin ya karɓu, haka ya kamata a yi, ba hura wuta ba, ba busa ƙaho ba, ba ƙararrawa ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Eh, an gane yayi. Yawa.
الحديث أخرجه أحمد.
Shine alhaditha.
نعم.
Ai fata da ya yi igra'i ya maka igra'il haditha ila akhirih kenan. Hadisin dogo ne, shine alhaditha. Eh, igra'il haditha shine ma'anarsa. Imam Ahmad ya fitar da shi.
وأبو داود.
Abu Dawuda ya fitar da shi.
وصححه الترمذي.
Imam Tirmizi ya inganta hadisin.
وابن خزيمة.
Ya haka Ibn Khuzaima ya inganta hadisin. Haka yake cewa yanda abin yake a nan, lamma hajarar nabi sallallahu alaihi wasallama Madinati, shine sharhin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya zuwa Madina, wa azza janibul islam, janibul islam, janabin musulunci ya buwaya, ma'ana musulunci ya burin ƙasa ya gagara, shine wa azza janibul Islami, ɓangaren maganar musulunci. Wa kasuran nasu, mutane sun yi yawa. Kullum a nan ana nuna mana shi al'amari ko da ana yin sa kaɗan kaɗan, to ana ƙara yawa ne, buƙata tana daɗa ƙaruwa gwargwadon ƙaruwan mutane. Daman shi ake kira fiƙihu a addini. Me ake kira fiƙihu a addini? Wato ana nuna wa al'umma yin ibada gwargwadon lokacinsu, gwargwadon zamaninsu, da ba da fatawa a gwargwadon inda suke da yanda yanayi ya kasance. Haka ƙur'ani ya nuna mana. Cin mushe haramun ne, cin alade haramun ne, amma sai ga shi alƙur'ani ya ce fa man tsara ghaira bagin wala adin fala ithma alaihi. Wanda aka buƙatar da shi matuƙar ba ɗan ta'adda ba ne, ɗan fashi ba ne, babu laifi. Kaga yanzu fiqhun addini ya halatta masa wani abu a daidai yadda yake. To haka addini yake, tunda addini a Madina ya buwaya, an yi yawa, to ai wani zai zama yana in da mu kaɗan ne, to yanzu wasu a shigalu zai ɗauki hankalinsu. Shi kansa kuma kiran sallama an zo ran Juma'a kuma ana yi sau ɗaya ne a zamanin Annabi, amma Sayyidina Abubakar ya zama khalifa, ya tafi Sayyidina Umar ya khalifa, Sayyidina Usman yana hawa khalifa sai ce to a ƙara ma wani kiran sallah ran Juma'a, saboda ya lura al'umma sun yawa. Fiqihu a nan, malamin fiqihu ba zai zama ƙwararre ba sai ya san a lokacin da zai ba da fatawa a wace ƙasa yake, ko a cikin wasu al'umma yake, ko a wani zamani yake. Wani abun kaɗa ana yin sa ya halatta, amma malami in yi tumbatsan ya san fiqihu sai ya ce abu kaza ba daidai ba ne. Kai ta kawo hujjojin da an yi da an yi, a'a, shi akwai abin da ya kalla, akwai abin da ya kalla.
An gane yayi. Yanzu misali, da can da gari yana zaune, an ce a nan Kano kamfaninnukan da aka yi za a zuba kuɗi a kura ta amalanke, jaka-jaka, ɗan dako ya tura amalanken da ƙarfi, in bacci ya kama shi ya zauna a inuwan mangoro ko darbejiya ko wata kuka ya baccinsa, ga kuɗin. A yanzu za ce masa yin hakan haramun ne. To ala gafarta malam, an tafi da gaba ma ba a tsira, wallantana ka tafi da baya. Ya danganta da wannan zamani. Ko fito a aiki yaro da kuɗi rafa a aiki ce kai gidan kanan babanka. To a yanzu za a ce a wannan abin a yanzu haramun ne, saboda na je gurin ɗan uwana a karkara, ya ce kaga ga kukoki nan da yawa duka, da can sai a zo a sare kuka a mai daɗi ce a gyara ta a sai ce, amma yanzu kafin ta yi ma an ɗebe, kafin ma te ganyen da yawa ita kanta kukar an ɗebe, hatsin naka kafin ya kai in baka sa an kwashe, ko dai Fulani zo su cinye da gwaye, ko ba Fulanin ba na cikin ku zo su kwashe waken ka babu, dawa ka babu, kawai kowa yana gadin kayansa. To yanzu wanda ya shekara 50 da rasuwa ya dawo, kaga bai san wannan ba. Sai na ce to ai bukatun ne suka yi yawa, da can gonakin da yawa, 'ya'yan ba yawa. Yanzu kuma ga 'ya'ya da yawa, ga gonakin ba yawa, ga harkar masarufi ta yi nisa. Damar ranar da baka da shi mai baka ba shi da shi, rannan da mutum da barawo ai shawararsa ɗaya. Shi yasa ita kanta satar, idan mutum ya yi sata, mutum ya zo kawai ka ajiye abincinka, kawai yunwa ta kama shi, ka zo ka samu ya cinye ko ya sake, an aka kama shi, an aka kawo shi kotu, sai a lissafa kuɗin abincin, in bai kai rubu dinarin ba, nawa ne rubu dinarin? Wajen 100,000 yanzu da wajen shida. Kuɗin bai kai ka wajen kai tafiya ka ci bilis. Amma fa ba haram ba halatta sata muka yi anan ba, ma'ana ya biya shi ba za a yanke masa hannu ba. Cin bilis da ya yi ba za a yanke hannun ba, sai dai ya biya. Za a abinci ci za so kake ya mutu. To an ƙaƙabo wa mutane talauci ga yawa, su Turawa suna ta cewa kan mayu da yawa, kan mayu da yawa. To dai abubuwa ne dai a nan a dankare da yawa. To ana yin fiƙihu ne gwargwar. Kaga a nan wannan hadisin ne tuna min haka da ya ce musulunci ne ya buwa, jama'a suka yi yawa, ko ba haka ya ce ba? Ta shawaru, sai suka yi shawara fi shay'in, a wani abun da yu'allimuhum, da zai sanar da su, bi dukhuli waqtin salati, shigar lokaci. Sai an sanar, sai an yi shawara akan abin da zai sanar da su shigar lokacin sallah. Saboda me illar? Liyajtami'u, saboda su taru. An gane yayi, saboda taruwar ake man nufi, laha gare ta, su yi sallah jama'atan ta jam'i. Falakarun nara, suka kawo labarin a kunna wuta, wannan kusa da ƙararrawa, wannan kus ko da ƙararrawa, walbuq da ƙaho. Walam yaqbilu shay'an, sa'an nabi ba su karɓi komai daga shawarar ba, min ha, daga waɗannan uku, li'annaha min shi'aril majusi, saboda ta yi kama da majusawa in wuta ce. Mun faɗa ashe ana duk abin da zaka in ka ga abin yayi daidai da yanda za a juya ma shi'ar naku, sai kai maza ka ce a'a. An gane fiƙi wannan? Kuna da wani shi'ar, alama tuta ku ko logon ku, wani sai ya zo da wata shiga. Misali a siyasar duniya yanzu, a siyasar Kano akwai yan jan hula, akwai waɗanda ba sa sa jan hula, ba haka ba? To ran nan za su yi wani babban bako, su wanda ba sa sa jan hular, za su yi wani babban bako daga federal government zai zo ya kawo musu taro. Sun taru duk ba su da jan hula, babban sai ya zawo jan hula, sai da shi a ɗaki za su yi su ba shawara ce a cire ta, saboda yana sa ta a hab na waɗancan ne. To haka musulunci yake da tsari. Duk lokacin da ya ga abu zai haɗe a zama ka gashi, musulunci da babban baki yake rubutu.
Kawai.
Da babban baki musulunci yake rubutu. Duk waɗannan sun yi kama da aikin ko dai Nasara ko Yahudu ko Majusawa, ce duk ba za a karɓa ba. Shi'arul majus wan nasara wal yahud. Ansarafu, sai suka juya ila manazilihim, zuwa gidajensu. Wa hum mashghuluna bidhalika, kowa yana tafakkurin to me za a kawo. Fara'a Abdullahi bin Zaid rajulan, Abdullahi dan Zaid sai ya ga wani mutum, an gane yayi, ya hamilu naqusan, Yana ɗauke da ainihin ƙararrawa. Faƙala, sai mutumin ya ce, ya Abdallah, ya kai Abdallah, atabi'un naƙusa, shin ƙararrawa kake sayowa? Ƙala, sai ya ce, wa mata sana'u bihi, kai kuma da kake sai da ƙararrawa, da za ka sai ƙararrawa, in ka saya me za ka yi da shi? Me za ka yi da shi a bacci fa? Ƙala, sai ya ce, na du'u bihi ila salati, in na saya kiran sallah za mu dinga yi da shi. Ƙala, sai ya ce, afala adulluka alama huwa khairun min zalika? Kaga wani kamar tamsiliya akai, kai ka ce wasan kwaikwayo akai dan a sanar da abu. Shi wanda ya wuce yana sai da ƙararrawa a cikin bacci, daman dan ya nuna ƙararrawa ba kyau ce. Ashe kenan idan kaga mutane, mu ba za mu kafirta 'yan wasan Hausa ba, ba mu daga cikin masu kafirta 'yan wasan Hausa. Ya danganta sun tsare addininsu, sun tsare mutuncinsu, me suke so su isar a kai na faɗakarwa, domin wani dama akan faɗakarwa yake. To ashe anan kaga shi mai sayarwar da Abdullahi ya gan cewa yana so ya sai, to me za ka yi ta? Sai ce kiran sallah zai shawa. Kaga gashi a ɗauke da abin da yake ba kyau, amma kuma shi zai ce ɗin kuma ba kyau. An gane karatu nan? Saboda haka ya ce, nuna ma mana, afala adulluka ala ma huwa khairun min dhalik? Qala bala. Abdullahi ya ce, eh, ga yamun. Qala, ya ce, taqulu Allahu akbar. Shi ne sai da ƙararrawar ne ya ce ai ba kyau. Ashe mutum yakan iya ɗaukan abu dan ya tamsiliya da shi, shi ma ɗin ya san ba kyau ɗin. Kaga zo kai masa kuɗin gwar ka ce duk ƴan wuta ne. Mu ba ma kan wannan wa'azin. Daman dai su tsageren tanshi su suke irin wannan gaggancin. Abin da so koya kenan. Mutum zai iya fitowa a cikin tamsiliya ɗan daba ne, kuma to in zai fito a ɗan daba da carbi zai fito da rawani da kwandiri da ƙur'ani, sai ya koyi yaya dabancin yake. Dan da yawa su masu tamsiliya suna wucewa in suna fitowa a tsageru ko marasa mutunci, su ce wani yana ganin su kawai abin da zai tunkare su kuɗin da mamun zagi, kai dai ba ka da mutunci, mun ganka kana kaza kaza. To ba wani halin ba ne wanda zai fito a ɗan daba sai ya koyi ina abale, ko ba ku san abale ba ne? Eh, ba sai ya fito ya yi waye waye ba. To kaga nan ba hujja muke ba su je su sare wa abin gini, amma su gyara al'amarin su don isar da saƙo. Don ka fito a ɓarawo a waje ba ɓarawo ba ne, wane ya fito a kwarto a fili. A yanzu kama ka kaman Kano, wannan something Kano mai kyakyata ɗin nan, Shehu Hassan Kano, kaga kwarto yake fitowa misali. To yanzu kawai shi kenan da kai ka ce kai kwarto ne, to bai ma san abin ba. Kuma gurin wanda ya je din ita ma ai neman ta akai. Akwai wanda zai fito a barawo, akwai wanda zai fito a kwarto, akwai wanda zai fito a haya killer ma, a kashe mutum ma. Kaga mutum iri-iri ga jini nan daba-daba a jikinsa, wai ya mutu. Kuma wataƙila ma yana wani gurin yana harkokinsa. To alayi halin dai abin da muke so mu kawo shi musulunci kowane abu yana da shi. Kaga shi mai sai da ƙararrawar tun da gurin za a saya ko ya ce ba haka ba ne, ga yanda za a yi. Wannan dai shine a taƙaice, yan uwa ba lokaci, amma dai mu ƙara za ce wa zada
أحمد في آخر قصة قول بلال.
Imam Ahmad. Imam Ahmad ya kawo a ƙarshen akhiri qissata Bilal ko qauli Bilal, qissata qauli Bilal, yasa nan ta faɗin Bilalu
في أذان الفجر.
A kiran sallar asuba a ce as-salatu khairun minan naumi, ya kawo wannan. Kuma daga ƙarshe dai Bilalan aka laƙanawa. Mu tsaya haka saboda lokaci ya riga ya ci mana. Yawa karatun kullum a cikin karatun addini, in kai nazari a fiqhu sosai zaka dinga ganin abubuwa cili wanda ana da buƙatar su a yanzu, kuma abin yana cikin karatun addini, sai dai ƙarancin nutso cikin ma'anonin da suka fito. Na taɓa ji wani bawan Allah ya ba da kariya ma akan tamsiliya, hatta hadisin nan na bainama nahnu julusun inda Rasulullah, zuwan Jibrilu da ya tambayi musulunci, da ya tambayi imani, da ya tambayi ihsani, a ƙarshe annabi ta yi atakum yu'allimukum dinakum. Ya zo ne ai ba shi ba Jibrilu sallah zai, azumi zai yi, zakka zai yi, aikin haji zai, atakum yu'allim, ya zo ne kenan. Idan mutum ya sa wata riga don isar da saƙo, Ko a cikin fim ne, ko a cikin mu'amala ne, an gane yayi. To in dai saƙon ya isa, to tamsiliya kai, tamsiliya kai. Haka maganar fa ba'asallahu ghuraban yabhasu fil ard li yuriyahu, Allah ya ce kaifa yuwari sawata akhi, ya ce hankaka ya kashe hankaka, kuma hankakan ya fara tonawa ya cike dan uwansa. Sai Kabila ya ce ya ajastu misal hadal ghurab. Kabila ne ya kashe Habila ai ko? Sai Kabila yake cewa na kasa yadda ga ashe ma ni hankaka kaga koya masa akai. To suna da yawa irin wannan. Allah ya ba mu dacewa da fahimta da aiki da ikhlasi da dacewa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.